Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Mugun Zama na Anti Bilkin Funtuwa. Za mu ci gaba a kashi na uku. A ranar suna aka raɗa wa jariri sunan mahaifinmu Awwal, mutanenmu na Zaria sun zo suna. Za su koma a wan shekaran suna, suka rinka jaddada min cewa lallai Hajiya Mai Inna ta ce su koma gida da ni. To sai hankali na ya tashi, domin na yi wa AK waya ta ofis, ya ce bai amince in tafi tare da 'yan suna ba, in jira zai kai ni da kanshi don ya yi bayanin kansa a wajen zuri'armu. To na rasa yadda zan yi in sanar da su buƙatar AK. To a wayance na samu na sille ma 'yan suna suka tafi suka bar ni. Me zai faru? AK ya shirya akan cewa za mu tafi ran Asabar bayan suna da kwana 7. Kwatsam sai ga direban Yaya Ma'azu tun da farar safiyar wan shekaran da 'yan suna suka koma kenan. Ana tabbatar min kafa ta kafar direba. Na shiga ɗakin Anti Fati na zauna na tumbura fuska. Anti ta ce, "To yaya za ki yi, Umma? Ai dole ki tafi, kin san halin Yaya Ma'azu, baya iya saba maganar Hajiya Ma'inna. Idan kuma direban nan ya koma ba da ke ba, to har ni nan ki bar ta kan yayanki ya haya. Sai ya bata mana rai. Don haka ki shirya kawai ki tafi. Sai ki san abin da kika rubuta wa AK, in ya zo sai in bashi." A daidai nan yaya ya haya ya shigo ya ce, "Wai Umma fushi take ba ta son tafiyar ne?" Anti ta yi dariya ta ce, "Ba wai koma gidan ke damun Umma ba." Ya ce, "To me kuma ya faru?" Ta ce, "Umma ta samu miji a Kano, sannan sun shirya tare za su Zaria don ya nuna kanshi a gida. To gashi can jama'ar Zaria sun azarzala ta dawo, kaji matsalar Umma." Ya ce, "Kuna nufin wai AK?" Ta ce, "E." Ya ce, "Ke Umma, kada ki kawo mana rashin mutunci cikin zuri'armu. Duk cikin 'yan uwanki mata, wa kika taba ji ta sayar da mutuncinta na ɗiya mace, ta makale wa namiji, ta ja shi ta kai shi har gida? Koko shi bai san yadda ake neman aure ba? Ina jin ai yana da aure, ba ke wace ta farko. Haka nan Zaria da gidanmu ai ba baki bane a wajensa. Don haka ina gargaɗinki, kada ki yadda Yaya Ma'azu ya ji wannan tsarin rashin kunyar taki." To ina cikin mota, direba na ta sharara gudu da ni. Na yi tagumi yayin da na tsirawa dajin Allah ido, amma zuciyata da tunani na ba su tare da ni. Kunci da ɗaci sun cika min zuciya. Ina zillumin a wace siga yake zai ɗauke ni. Ƙila ya ɗauke ni a matsayin sigar marar bin umarninsa ko marar kula da tsarin al'amuransa. Tamkar yadda aka ce Mami Usi na bin sa, kuma shawararsu ɗaya da ra'ayinsu ɗaya. Nan da nan raina ya ƙara dugunzuma, na ce, "O ni Ummul Kairi, ƙila shi kenan ya yi tunanin ya yanke shawarar ƙyale ni. O ni Ummul Kairi, ƙila shi kenan ya yi tunanin yanke shawarar ƙyale ni." Na isa ɗakin Hajiya Ma Inna, na jefas da jakata bisa kujera, na amshi akwati na hannun yara, na shigar da shi uwar ɗakin Hajiya, na gayar da ita, na gayar da duk wanda ya dace na gayar. Hajiya ta shiga jawo min abinci, sai na tsinci kaina da kasa cin wani abin kirki illa hura da na sha. Na shige uwar ɗaki na mimmiƙe bisa gado, tunanin halin da zan shiga idan na rasa AK Daura ya gallabe ni. Ina jin labarin yadda so yake, amma ban taɓa ɗaukar kalmar so da muhimmanci ba sai da ya iso kaina. Mun kwanta da daddare, can cikin dare ina jin Hajiya Ma Inna bata yi bacci ba. Da ta fuskanci ni ma ba bacci na yi ba, sai ta ce, "Umma, wai me ya hana ki bacci ne? Ko ko sabon mijin da aka ce kin samu ya hana ki sakat? Wannan dai ina jin ana yi da shi." Na numfasa na ce, "Hajiya, wa ya baki labari?" Ta ce, "Ko ba a so na ji ne, bayan 'yan suna sun zo min da labarin cewa mai son namu ya zo ran suna yana ta ɗaukar ki hoto a nan gidan Yahaya." Na ce, "Ba haka bane Hajiya, zuciyata ce dai cike da zulumi ko zai zo Zaria gare ni, domin ba mu yi sallama ba, a san ransa kuma mu zo wajen ki tare da shi." Hajiya ta ce, "Ai wannan ba dalili bane da zai hana shi zuwa neman aure, sai dai in dama can ba da gaske yake yi ba. Don wannan kawai kika tsangwama kanki, ki kwantar da ranki, in mijinki ne zai zo." To maganganun Hajiya sun dan kwantar min da rai kaɗan, sai dai a kullum ina zuba ido ko zan ga AK. Har Asabar ta zo babu AK, haka nan ran Lahadi ma babu AK. Tabbas AK ya janye. Kwana 5 da dawowa ta Zaria a ce bai zo ba. A daren Lahadi na yi kuka har Hajiya ta zargi kuka nake, amma bata ce mun ufan ba. Ta zuba min ido kawai. Haka dai nake sukukuku. Kowa ya san rashin walwalata akwai dalili. Na so in je gidan Yaya Ma'azu in ce zan yi ma yaya uwa waya wadda take aure a Kaduna, don daga nan in yi ma AK waya ta ofis. To sai kuma zulumin abin da zai gindaya min ya hana ni zuwa, saboda ina tunanin kada ya ce min na yi tunanin Ummul Khairu ba za mu daidaita ba, ko kuma ina zargin abubuwa da yawa a tare da ni, gara dai mu haƙuri ma juna. Wa'annan zargin a zuciyata su suka hana min zuwa gidan Yaya Ma'azu in yi masa waya. A ranar Talata zan iya daidaita lokacin da misalin ƙarfe 12 na rana. Cikin 'ya'yan yaya Mu'azu, wato Hamisu, ya zo bisa kekensa ya ce, "Inna Umma, an ce ki zo, ana tayo miki waya daga Jos." Raina ya ƙara ɓaci, uban wa kuma na sani a Jos? Na ce, "Ya faɗi sunansa?" Ya ce, "Eh, amma na mance, sai dai yaya ta gidanmu ta sani domin kwana 2 kenan yana yo wayar, ina jin kuma duk yayar ce ke ɗauka. A yau ma ya matsu da ku yi magana ne, dan a cewarsa yana da uzuri a gabansa." Na dake na ƙallafa wa raina kada in je wajen wayar, shine mafi alkhairi na, amma sai Hajiya ta dube ni ta ce, "To idan gwarzon masoyan ne fa Abdulkarim, ta yiwu shine ya je wata hidimar can Jos ɗin, dalilin kenan ma baki gan shi ba." Maganar Hajiya ta faranta min rai. Na sallama Hamisu na ce, "Je ka, ina zuwa, zan shigo tasi yanzu, kila ma in riga ka zuwa gidan." Matan yaya Ma'azu, uwar gida ita ce wadda muke kira Mama, sai yaya Mai Jidda karamar kenan. Ina yin sallama na ci karo da yaya Mai Jidda ta ce, "Kai Umma, ina kuma aka samo wannan sarkin waya? Baya iya awa 2 sai ya neme ki. Wai ina amaryarsa Ummul Khairi?" Na ce, "Dan Allah yaye, ya sunansa?" Ta ce, "Abdulkarim Daura, har ya ce abokin Yahaya ne ma, tsammanin shi ne wanda ya zo ya ringa ɗaukar ki hoto ran suna." Na ya ajiyar zuciya tare da murmushin daɗi na ce, "Shi ne yaya." A lokacin da nake zama kenan a kujera cikin falon su, na gida sosai cikin luntsumammiyar kujera, zuciyata tamkar auduga don farin ciki. Na linshe ido na ce, "Shin wai yaya, ina mama ne?" Ta ce ta je asibiti kai Shamsu allura. Wayar AK kenan. Yayi Mai Jidda ta dube ni ta ce, "Ga mutumin kinan, gara ma ki ɗauka." Na jawo waya na ce, "Hello." Ya ce, "Hello my beautiful queen, kin hana min zaman lafiya Ummul Khairi." Na ce, "Haba ranka shi daɗe, me ya faru?" Ya ce, "Baki ma sani ba ko? Tun bayan tahowarki da kwana ɗaya na nufi aiki a Jakuta, a shekaran jiya na iso nan Jos. Wallahi yanayin aikin nawa kenan, saboda akalla duk ƙarshen wata mukan je taro a jihohi." Na ce, "Oni sannu da aiki yallaɓai, ni a zato na ma ko na yi laihi ne da na taho ba a bisa tsarin ka ba." Ya ce, "Haba haba Umma, ai na san ba kya iko da kanki, dole kina da na gaba da ke, saboda haka baki da wani tsari a yanzu wanda ya zarce nasu. Sai dai ina tabbatar maki insha Allah nan da wata ɗaya zaki zama mai bin ra'ayina da tsarina. Wallahi Umma, duk na kago in gana aure ki, a ko da yaushe kina raina, ina tunanin kyawawan idanunki." Na ce, "Wai dan Allah bar koɗa ne irin wannan washi kamar wata gimbiya." Ya ce, "Aikin fi gimbiya ne a wajena, sarauniya kike. Ina sanar da ke ina nan zuwa Zariya ran Asabar insha Allah, don haka ki ce wa uwar gida, wato Hajiya Mai Inna, ta yi shirin taryar mai gida." Na limshe ido na ce, "To mai gida, me za a yi maka tanadi?" Ya ce, "Na san fa abincin Zazzagawa bai wuce fate ba, ni kuma bana son fate." Ya kyalkyale da dariya. Na ce, "Kayi da zagi zagi za su rama, ka ɗau bashi." A ranar Asabar tun misalin ƙarfe 11 na safe muna tare da AK, ƙauna tamkar za mu runguma juna. Na yarda kam a wannan rana so da ƙauna na iya ingiza mace da namiji ga halaka, don haka ban ɓata lokaci ba da AK ya tambayan ina shawarar abin da zai fara zartarwa na batun auren mu. Na ce zan shigar da shi wajen Hajiya Mai Inna kafin a sa yaro ya gabatar da shi zuwa gidan yayi Ma'azu. Da kaina ina gaba yana biye da ni har cikin gidanmu ɗakin Ma'inna. Ta yi murna tare da nuna masa barkwanci na kakanni. Daga bisani ake sa Ya'u ya kai shi wajen yaya Ma'azu. Ya samu kimanin awa ɗaya tare da yaya Ma'azu, sannan suka rankayo gaba ɗaya zuwa wajen Hajiya. Yaya Ma'azu ya gabatar da buƙatar AK na aure na, amma Hajiya da yaya Ma'azu suka ba shi amsar da cewa a'a, ba zai yiwu ba, domin su ma dole su gudanar da bincike na musamman dangane da shi, ko da Umma ta amince. Ko da Umma ta amince maka a matsayin wanda take son ta aura. To shi kam AK ya nace a bisa roƙonsu dan Allah kada su ɗebi lokaci mai tsawo. Hajiya ta bashi tabbacin duk abin da shawara ta kaya za a sanarwa Yahaya, shi kuma ya shaida masa. To la'asar sakaliya a zauren gidanmu za mu yi sallama da AK. Ya nuna min tsananin damuwarsa domin yana ganin kamar akwai wata maganar a ƙasa. Na ce, "Wallahi AK ba komi, ka kwantar da hankalinka, tunda na ce ina yi babu wani bincike da za a yi ya sa a ce na canza ra'ayina. Kai kaɗai na fara tsaidawa, insha Allah kai kaɗai ne gwanina." Ya yi murmushi ya ce, "Kin ce wallahi fa." Da ɗan daga kai na dube shi, annurin fuskar shi da tsarin adansa ya ƙara burge ni. Na ce, "In ba kai ba sai dai in zame ma gidan nan matsala." Ya ce, "Na amince da ke Umma, amma dan Allah ki rinka sa kunne kina je mana abin da kenan." Na ce, "Insha Allah." A mitin ɗin farko da yayi Ma'azu ya fara kira a ɗakin Hajiya game da maganar aure na, an kira ni an tsugunar da ni sau uku. Yayi Ma'azu na ce min, "Kin amince da Abdulkarim zuci da waje?" Ina cewa eh. Su Hajiya iyayenmu mata suka ce, "Babu korafi idan an ɗaura maki aure da shi, komai kunci komai wahala zaki iya haƙura tamkar yan uwanki?" Na ce eh. Hajiya Ma'inna ta ce, "Wai Ma'azu menene sana'ar shi?" Ya ce yana Aiki NNPC ne. Ta ce, to ni bana zulumin aurensa a yadda na ji bayanin zuri'arsu. Ya fito gidan mutunci, to amma a yadda ake faɗin arzikinsa, anya ba zai yi girman kai ba a gidansa? Ya Ma'azu ya ce, Hajiya, wannan ai ba abin damuwa ba ne tunda an samu tabbacin yana zaman lafiya da iyalansa, ba a taɓa jin tsakaninsu ba. A nan ne mahaifiyata ta yi magana ta ce, ni kam Alhaji Ma'azu ban faye son irin wannan auren ba, domin yadda ake fasalta wannan matar tashi, wa'anda yawancinsu duniyar kaɗai aka sa a gaba, idan an yi la'akari da rayuwar 'ya'yanmu ba irin tasu ba ce. Sannan an ce ita 'yar birnin Katsina ce, wa'anda ba su yadda da zama da kishiya ba. Ni kam in dai shawara ta za a bi, gara ta samu irin ta ɗan daidai. Kowanne ya yi shiru a ɗakin. Sannan Hajiya ta ce, ina so ku rabu da mutum ku kama Allah. Babu wanda ya isa yi ma wani abin da Allah bai nufa ba. Wannan zancen banza ne, zancen mutane a ce wai ba a yi ma Katsinawa kishiya saboda baƙin asirinsu. Yanzu ina ne ba a wannan sakarcin? Sai wanda Allah ya shirya kawai. Ya Ma'azu ya ce, eh to a gaskiya akwai abun duba a zancen Hajiya Karama, saboda babu wanda ya taɓa auren mai mata a gidan nan in banda Karima. Ita kuwa Kari muna iya cewa kishiyarta tamkar gidan nan ta yi wayo, don kowa ya san halinta. Haka nan mijin su Karima irin iyayenmu ne masu aiwatar da lamuran gidansu yadda suka tsara wa kansu, ba irin na yawancin mazan yanzu ba waɗanda iyalansu mata ke tsara komi a cikin gidansu. To irin wannan zaman, wadda ta je gidan daga baya takan samu kanta cikin matsala. Saboda haka dole ne mu sake nazari kan wannan zaɓi naki Umma. Na miƙe na shige uwar ɗakin Hajiya, kuka ne dai babu rangwame. A cikin kwana 2 na shiga yanayi kala-kala, kullum kuma sai an aiko daga gidan Yaya Ma'azu in zo an yi waya. Ba na iya zuwa in yi magana da AK in sanar da shi cewa mahaifiyata ce ta haifar mana da matsala, domin ina tunanin yanayin fuskarsa, irin ruɗin damuwar da ya shiga lokacin rabuwar mu. Amma a ranar yini na uku dole ya mai Jidda ta rubuto min ta ce ya ce idan ban zo mun yi magana ba zan yi masa sanadiyar rashin aikinsa na wannan ranar, dan zai zo Zariya ya ji abin da ke faruwa. Na jure na je wajen kiran wayar AK, yadda na ji zubin muryarsa gaba ɗaya sai tausayinsa ya kama ni. Nan da nan kwalla suka fara kai kawo a kumatuna. Ya ce, wai yaya aka yi ne Umma? A cikin rawar murya na ce masa abun duk ya zo da sauƙi, kowanne ya bayar da cikakkar shaida ta mutunci da karrama jama'a, wato ana maganar zuri'ar ku kenan. Ya ce, sai ni aka kawo cikas a kaina? Na ce, kai ɗin ma ban ji an faɗi wani mummunan halinka ba wanda shari'ar musulunci ta yi hani a hana aure, sai dai kawai iyaye mata da suka riƙa korafin cewa wai an ce kana da abin duniya, ana tsoron kada ka zamanto mai izgili da wulakanci a cikin gidanka, yadda har zaka iya takura ma rayuwata bayan ni ba kowa bace illa marainiyar Allah. Ya ja dogon numfashi ya ce, haba Umma, kamar wani jahili zan yi alfahari har in rinka wulaƙanta iyalina dan kawai ina da abin duniya? Na muskuta na gyara zama na ƙara goge hawayena na ce, eh ai wannan sukar bata samu karbuwa ba, domin a nan take yaya Mu'azu ya wanke kai ce, ai kana da iyali, ba a taɓa kuma jin wani kuskure ya ratsa a tsakaninka da matarka ba, ana kyautata zaton ka zama adalin namiji. Ya ce, to sai kuma me? Na ce, eh to matsalar dai duk wajen mahaifiyata ne, wato innata, domin an firgitar da ita da Mami Usi don ta fito yar Katsina, wai suna da mugun asiri, sannan akwai su da zafin kishi, gami da wai wayewarta ta yi yawa, ba zan iya zama da gogaggar mata ba kamar ta, da dai sauran maganganun firgitarwa kala-kala wanda ita a ganin ta garan aure wanda bai da mata ko mai mata wanda ba su gogu da rayuwar duniya ba. Ya ce, amma aike Umma, kin ga ita Usi din, sannan kin yaba da yadda ta yi maki, kuma banda wannan a gaskiya Usi na cikin matan da ba su yarda da asiri ba, balle har ta tsindima kanta ta yi ma wani mugun abu. Ina tabbatar miki na yarda na kuma amince da Usi, ba ta cikin wa'annan mutanen. In dan dai matata ba za a hana ni auren, in dan dai matata ba za a hana ni aure ba, zan iya kawo ta har gidanku a wannan satin su yi magana da Hajiya Ma'inna da su Hajiyar. Abin da nake so da ke shine ki sami ita Inna da Hajiya Ma'inna ki nuna musu kada su biye ma wa'annan maganganun jita-jita dan Allah. Haba Umma, kamar baki iya dabara ba, ki fahimtar da Inna wannan abu ne mai sauƙi, saboda an ce bakin ɗiya da uwa ɗaya ne a fannin aure. Inda dai su yaya Ma'azu ne za mu sha wuya, amma Allah Umma za ki iya shawo kan Inna. In Allah ya yarda lafiya lau zaki zauna da Mami Usi. Da la'asar na koma gida daga gidan yaya Ma'azu, Hajiya Ma'inna bata ce min ba, ban ce mata ba. Haka nan ban kalli sashen su hajiyar mu ba, balle in ce zan shiga sai da na kammala magariba. Na yi addu'o'i na neman rinjaye, sanin cewa Hajiya Ma'inna in ta kammala sallar magariba ba ta ɗagawa daga shimfiɗar ta har sai ta gabatar da isha'i. Haka nan ba ta yawaita magana, ko baki ta yi sai dai a zauna zaman jiranta. To zuri'arta da aminan arziki har an saba da hakan, ba a zuwa wajen Hajiya sai bayan isha'i.
Na isa ɗakin mahaifiyata, tana zaune da casbaha a hannunta. Na zauna gefe ɗaya na takure. Can ta ce, "Menene kuma?" Na ɗan goge hawayen da suka taru min na ce, "Inna, ina ganin ya dace ki tausaya min a game da mijin da nake son in aura. Tunda dai an bincika an gano zuri'ar su kamilallu ne, shi kuma an yaba da ɗabi'o'insa. Ina ganin wai dan matarsa ta fito daga wani gari da ake malakabi da ƙazafin shirme bai dace a ce wannan ya dame ki ba. Ni dai fata na da ke shine addu'a irin ta iyaye na gari kamilallu, kamar yadda kuka koyar da mu riƙon gaskiya da amana. Insha Allah ko an zalunce mu, Ubangiji yana tare da mai gaskiya." Inna ta yi shiru, sannan zuwa can ta ce, "Wannan zama fa ke ce mai yin sa. Tunda kin ga zaki iya wannan jin kai da tsageranci na Katsinawa, ai shi kenan." Na ce, "Inna, har yanzu dai ba kya so kenan?" Ta ce, "Ko ɗaya, ban ce ba na son auren ki da Abdulkarim ba. Illa dai ina hango miki wasu matsaloli saboda wata rayuwa ce wadda ba irin tamu ba, sai dai sha'anin aure kenan. Ba inda bai kai ɗiya mace. Kin dai tabbata kina son shi ko ba son abun duniya kike mashi ba?" Na ɗaga kai nuna mata alamun ina son shi. Ta ce, "To shi kenan. Shi kin fahimci yana son ki?" Na ce, "Yadda dai yake nuna min sai in ga ya damu da ni." Ta ce, "Allah ya sa a dace." A zuciyata na ce amin. To masu sauraro, a nan zan dasa aya, sai mun haɗu a kashi na gaba na karatun Mugun Zama.